أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الخلق صلى الله عليه وسلم، ورضي الله عن خلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن الصحابة أجمعين، وعن التابعين وتابعين بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. A daga farko dai muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin ikonsa da baiwarsa da fadalarsa ya gwada mana shigo wannan wata na Rajab lafiya, da fatan Allah ta'ala ya sanya mana alkhairin da ke cikinsa, kuma dukkanin wasu jarabobi da musibu da ke cikinsa Allah ya kare mu. Sannan kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon dogewa da yin abin da ke zama daidai da addinin musulunci da kauce mu duk abin da ya karo da addinin musulunci. Bayan wannan, a matsayinmu na musulmi Ahlus Sunna wal Jama'a a wannan jiha tamu ta Sokoto, ƙarƙashin da'awar Shehin Malam Umar Hamza Dan Mai Shiya, wadda ke ƙarƙashin cibiyar Almasar Malikiya Al-Kubra da ke nan Sokoto, a wannan makarantar da muke gudanar da karatu marasu Manhaj Usman Fodi da ke nan Hausare, a madadin dukkanin wato 'yan da'awa da sauran waɗanda tafiyar mu take tashi faɗi tare da su, muna miƙa cikakken jajenmu da 'yan uwanmu wato ainihin musulmi mutanen kudu waɗanda suka samu kansu cikin wata jarabawa a cikin 'yan waɗannan kwanuka, musamman amma suka rasa rayuwarsu, wasu kuma suka rasa dukiyoyinsu, wato ainihin wasu kuma suka rasa lafiyar jikinsu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, waɗanda suka rasa rayuwarsu a ciki, Allah ta'ala ya gafarta musu, waɗanda kuma suka samu asarar dukiyoyi, Allah ya maisa musu da alkhairi, waɗanda suka samu asara ta wato jikitar jikinsu da raunuka, Allah ya ba su lafiya. Sannan kuma su san da cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya riga ya ambata muna, wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i, har ƙarshen aya. Yana da cikin abin da Allah ya ce sai ya jarabi al'umma da shi. Daga cikin abubuwan da za a jarabi al'umma da shi, akwai abubuwa na ban tsoro, akwai abubuwa na samun naƙasar dukiyoyi, akwai abubuwa na samun naƙasar rayuwa, duk dai abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce. Amma ka yi bishara ga masu hankuri, su ne waɗanda lokacin da duk musiba ta same su za su inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Don haka da su da waɗanda ƴan uwansu da mutanen ƙasarmu gaba ɗaya, ba abin da za mu yi ga irin waɗannan jarabobi da musibu in ba mu karanta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ba. Don haka muna jajantawa dukkanin musulmi akan wannan lamarin. Bayan wannan jajanta, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya tsaye da waɗannan abubuwa, wato ainihin kada su ci gaba. Sannan abu na gaba shine, wato kamar yadda na ji an ce gwamnoni na arewa sun samu haɗin kai har ma sun yi zama kuma sun ji zuwa ga ci gaba da zaman. To fatan su ma irin wannan yanayin da suka ɗauko yanayi ne mai kyau. Da lokacin da an ce ga wani abu ya faru, aka ga shugabanni sun zabura, to talakawa da masu tunanin an tauye musu haƙƙi da masu tunanin ba a yi ba, koko ba a yi, koko 'yan arewa an karama, to hankalin su zai kwanta. Kuma lalle za su ga za a ɗauki cikakken matakin da ya kamata. Kuma matsawa ana samun irin haka, to za a ga abubuwa da yawa wato ainihin sun janye. To fatan mu dai su kansu waɗanda za a je a yi zaman nan da su, su fahimci irin abin da sun kai wanda bai dace ba, su yi da na sani abin da ya kamata su gyara, kuma su yi ƙoƙari su ainihin gyara. Kuma muna ƙara ainihin ba sauran al'ummar mu hankuri da wannan ainihin jarabobin. Abu na gaba sai shawara wadda ke kusan kila ita ce ta ƙarshe, ko mai bi mu ta ƙarshe ga 'yan uwanmu wato mazauna can. Irin waɗannan abubuwa sun yi ta faruwa ba ɗaya ba, ba biyu ba, uku ba. Kuma ba a harbin mumini cikin rami sau biyu. Kuma kullum shi ɗan adam, game da nassin Alƙur'ani ya ce kada ya ji kansa ga fitina. Shawarar da muke ba su shine lalle neman abin da aka ci aka sha abu ne wanda a dole, amma kuma abin da za ka ci ka sha wanda zai haɗawa da ka rasa rayuwarka, ka rasa dukiyoyinka, shi ma wani abu ne wanda ya kamata 'yan uwanmu mazauna kudu su tsaya su dubi wannan lamarin kyau.
A tunanina shine, bisa ga shawara wadda muke kallo ya kamata su dube ta, ya kamata mafi yawa waɗanda ke da mazauni a ɓangarorin arewa to su dawo da iyalinsu da mafi yawan dukiyarsu a nan. Saboda me? Su ma iyalinsu su koyi kasuwanci, su koyi ma'amaloli da komi a nan, domin ko da wasu abubuwa sun tashi, wannan zai rage hasarar rayuwar al'ummar mu da ke can. Sannan kuma zai rage wato hasarar dukiyarsu wadda ke can. Kana da 'ya'ya da yawa ne, wasu abubuwa za su rage ma. Ko da kana can kana mu'amala tare da mata ka kwara ɗaya, sauran matan ka na nan da 'ya'ya, ko tare da 'ya'yanka biyu, wasu na nan na karatu da abubuwa, ko wasu abubuwa sun zo, ba za a ce an yi ɗungurungum an hasarar rayuka gaba ɗaya na cikin wani gida ko kuma hasarar dukiya baki ɗaya ba. Saboda abubuwa ne waɗanda ya kamata kullum in an ka gani yau gobe ya zan an riga an wato ainihin ɗaukar wannan mataki, ko kuma su kansu shugabannin su dubi irin waɗannan wato ainihin al'amuran. Sannan kuma da yawa waɗanda wasu ma suna can zaunen na kawai suke can, abinda ma suke samu can, akwai waɗanda ba wasu abubuwa suke samu ba can, illa dai wurin kawai ya zama musu wurin zama ne, suna ganin can suke kasuwanci. To su kuma waɗanda a haka ba su da iyali can, kuma ba wasu dukiyoyi gare su can ba, iyaka suna ganin kamar su samu su ci su sha ne. To ai al'umman ma da annan suna ci suna sha, kuma Allah ke ba su. Ku yi haƙuri ku dawo a nan ku zauna ku nema ga Allah, in dai abin da za ku sha ne, Allah subhanahu wataala zai iya ba ku shi. Ya fi abin da ɗan adam zai samu kansa cikin wani hasara. Yanzu mutumin da ke irin wani fatauci wanda kullum yana iya rasa dukiya ta gaba ɗaya, kullum yana iya rasa rayuwa ta gaba ɗaya, ai in ya bar irin wannan fataucin ya kama wani, koda dai abin da zai ci sha da iyalinsa ya samu, ai ya bi mai abin da lokaci da dukiyar da rayuwa gaba ɗaya zai iya hasararta. Daga ƙarshe shine mu ƙarasa roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba mu zaman lafiya jihar mu da ƙasar mu, kuma ya aza shugabanninmu ga abin da ka zama alkhairi ga sha'anin mu na duniyar mu da lahirar mu. Da fata Allah subhanahu wata'ala ya ƙara kare rayuwa da dukiya, ya ƙara kare wato dukkanin abin da rayuwa ke buƙatar karewa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.